Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shirye take ta ƙara zawarcin ɗan wasan Barcelona Ronald Araujo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sha'awar ɗan wasan Fulham na baya na Amurka Antonee Robinson. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shirye take ta ƙara zawarcin ɗan wasan Barcelona Ronald Araujo. An rawaito cewa tuni masu riƙe da kofin na Bundesliga suka tsara dabarun ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 24, inda ake sa ran tayin zai kai euro miliyan 100, yayin da ɗan wasan na Uruguay ya kasance babban ɗan wasa a ƙungiyar ta La Liga, bayan sun yi imanin cewa Barcelona ba za ta iya wani ba ta da wani zaɓi illa ta amince da shawarar da zai taimake ta wajen yanayin halin kuɗi da suke ciki. Manajan Bayern Munich Thomas Tuchel yana ganin Araujo a matsayin wani muhimmin ɓangare na aikinsa na gaba, kuma shugabannin na Allianz Arena sun shirya sanya shi ya sanya hannu kan kwantiragin da zai zama mafi tsada ninkin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa za ta bashi abin da Blaugrana ke shirin biyansa a yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sha'awar ɗan wasan Fulham na baya na Amurka Antonee Robinson, a cewar Football Insider. Ƙungiyar na nazarin bayanan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya burge ɗan wasan mai shekara 26, kuma ƙungiyar a yanzu tana bin diddigin halin da yake ciki kafin yiwuwar tafiyarsa a kaka. Robinson ya taimaka da ƙwallo huɗu a wasanni 22 da ya buga ƙungiyar a gasar Premier ta bana. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense na dab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan Arsenal Marquinhos. Ɗan wasan mai shekaru 20 yana shirin koma ƙungiyar ta Brasileiro ta Serie A a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Wakilan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid, Toni Kroos, sun ba shi zaɓi kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Kroos, mai shekara 34, ya shirya zama ɗan wasan kyauta a lokacin kaka, amma yayin da aka rawaito cewa an tuntuɓi Juventus domin ya koma ƙungiyar, ɗan wasan da yiwuwar ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi a Bernabeu a yanzu haka. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Manchester United Jesse Lingard ya koma ƙungiyar FC Seoul ta Koriya ta Kudu da kwantiragin shekara 2 a ranar Alhamis, wanda ya sa ya zama fitaccen ɗan wasan ƙasar waje da ya taɓa komawa Koriya ta Kudu da taka leda, wato K-League. Ɗan wasan mai shekara 31, ɗan wasan da ya kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya tare da Ingila a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa da League Cup da kuma lashe kofin FA tare da Manchester United, ya kasance ɗan wasa wanda ɗan wasan kyauta tun lokacin da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a ƙarshen kakar wasa ta bara. FC Seoul, wacce ke wasa a filin wasa na gasar cin kofin duniya na Seoul, tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi samun goyon baya a gasar Koriya ta Kudu, wato K-League, kuma ta lashe gasar sau shida a baya-bayan nan a shekarar 2016. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Real Madrid da Lille kan ɗaukar ɗan wasan baya Leny Yoro, a cewar jaridar Marca. Madrid na neman siyan ɗan wasan baya na tsakiya, kuma tuni ƙungiyar ta Ligue 1 ta bayyana tana son ɗan wasan nata mai shekaru 18 da haihuwa. Ƙungiyar suna neman kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 60 akan ɗan wasa Leny Yoro, amma ƙungiyar ta La Liga na tunanin za su iya sasantawa da ƙungiyar idan ɗan wasan ya shiga shekarar ƙarshe a kwantiraginsa a kaka.